الله رب الناس مولي الخوارق. وإن تعيش الأقطاب يوما بمشهد فللوصل والتمكين من فضل خالقي. سرى السر في سري وكل سره بيمن رسول قاده للعلائق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أسمو على كل فائق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تكفي الشر من كل تالك. عليه صلاة الله ثم سلامه بها انتهى السبك للأولى كل سابق. عليه صلاة الله ثم سلامه سلام محب شرقه الحب عاشقي. عليه صلاة الله ثم سلامه سلام خديم بره وجه والدي. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاتي عليه الدار أقوى وسائقي.
Na'am, mujin.
حرف القاف.
Ya ce harafi na ƙan mai ruwa kenan.
جميع غرامي.
Ya ce jami'u garami, dukkanin begena, in ji Maulan Shebra, ya ce dukkanin wani begena, wal kitabi, ya ce ina rantsuwa da littattafan Allah.
والكتاب وخالقي وخالقي
Ya ce kuma ina rantsuwa da khaliki da mahaliccina shine Allah.
لأحمد.
To duk begena ya tabbata ne zuwa ga Sayyidina Ahmadu, ga shugaba, duk begena annabi nake yi wa.
نور الحق.
Ya ce wanda shi ne nurul haƙi, shi ne hasken Allah.
سر الحقائق.
Yawwa, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Manzo Allah shine hasken Allah. Awwal ma khalaqa Allahu nuru Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Farkon abin da Allah ya bayyana shine hasken annabi. To da haka shine hasken Allah, sirrul haqa'iqi. Yawa Allah dal'atul haqi bil tajalla min ha urushil haqa'iqi. Ma'ana duk wata haƙiƙa, duk wata haƙiƙa, wato haƙa'iƙu ga baki ɗaya asalinsu to alhaƙiƙatul muhammadiyya sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, ma'ana dukkanin maratubu da za gani maratubu, to dai kamar yadda bayan da muka yi ɗazu, to asalinsu wato madadinsu da sirrinsu duk daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
جفاني لم أجف الأخلاء.
Ya Ya ce jafanil al'akhilla, masoya sun yi min jafa'i, walam ajful akhilla, ya ce ni kuma ban yi masoyan jafa'i ba.
ولم أخف إذا ما صفا وقتي لخير الخلائق.
Ya ce to amma ba na shayin wani abu har inda lokaci na ya zama ya tsarkaka alkhairul halaiki zuwa ko ga alkhairul halaiki, ga wanda yake fiyayyen halitta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana in dai har ina tare da shi, ina tare da annabi, to duk abin da wasu masu wauta da makiya za su ce ni ban san suna yi ba. Yawwa, shine kaga can faɗin Rabi'atul Adawiya ko idza saha minkal wuddu fal kullu hayyinu fa kullal ladhi fawqa turabu turabu. Yawwa, ko kuma can faɗin Shehu a wani wajen da yake cewa wai ka hindin gadubu. Yawwa, me yake cewa farkon baitin nan? Yake cewa wai ka hindin gadubu idza radiyal muhtara anni falam ubal maqala shatin wai ka hindin gadubu. Inda manzo Allah ya yarda da ni, ya zama ina tare da annabi, ya ce to shikenan babu komai. Da abin da wani zai yi ko wasu za su yi, abin da makiya za su jefar da ni sunna ba su tare da ni, ya ce wannan duk mai sauƙi ne su ta yi tunda da ina tare da annabi. Yawa, kana in dai kana tare kan gaskiya, ka riƙe gaskiya, to duk abin da za a yi na tsangwaman ka na wane ne, wannan duk mai sauƙi ne, kakka damu, ka tabbata kan gaskiyarka. Duk abin da za a ce ma baka iya ba, wawa ne kai, mahajubi ne kai, kai wane ne, kai wane ne, duk abin da za a ce ma na tsangwama, ai bai dace ba, ba kan gaskiya kake ba, son duniya ne, duk ai ta faɗa, kar wannan ya sa ka bar gaskiya. Yawa, kar ya sa ka wannan ka bar gaskiya.
Yawwa, haka zama mai gaskiya gurin Allah. Wala yazalu rajulu, me ya ce, yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai kushe ba yana ta yin gaskiya har a gurin Allah zama mai gaskiya. Na'am, to kai ta gaskiya. Na'am.
أركت
Shehu ya ce a rukutu, ya ce na rashi bacci, na kwana ina mai marashin bacci, muhayyaman, halin kasancewa kuma ina cikin ɗimuwa. Yawa, ta yi Abul qalbi illa an yakuna mutayyaman halifa garan bin nabiyyi muhayyama. Hayamani kenan, wani mataki ne na soyayya wanda saboda tsananin son abin da kake so mutum ya zama uwa wani majnunu majnuni. Yawa, amma shi fa hayamanin irin nasun a cikin ruhi yake, yana cikin halin hayamanin, amma gan shi ya fi ka kamala, ya fi ka kamala, amma ya kari ya taka martabar hayamani cikin soya, ya zama kawai ba abin da yake gani in ba mahabubinsa ba, abin da yake bege yake ƙauna yake kishinsa kuma in ba mahabubin nasa ba. Ne ce mahayyaman wa namal aqrabuna, makusanta kuma duk sun yi bacci. Samiri ya ce ni hira ta su ɗuri shine takadduna
فوق بيد المهاري.
Akan a burbushin takaddu wanda suka farare, yana a burbushin fararen takaddu. Na'am.
أخاطب خير الناس سري ومركزي.
Yake cewa wato sirrina da markazina, a sirrina da haɗu ba khairan nasu, ina yin zance da wanda yake fiyayyen mutane. Sirri wanda shine sirrina, wa markazi shine kuma makafata, a nan na tare. Yawwa, nan ne inda matattara ta take wajen annabi, a nan na tattare ga baki ɗaya a gurin annabi, kuma shine sirrina, kuma shine mai taimakona, shugaba shine mai taimakona.
نعم، وترسي في الوغى والمغائب.
Shine kuma garkuwa da a wajen wato wajen sarƙaƙiya ta yaƙi da kuma wajen ƙuntace-ƙuntace. To mazala shine mai taimakona duk inda na shiga cikin wani tsanani, to mazala shine mai taimakona. A dai ba inda ake buƙatar taimako irin a lahira, in aka jefa mutum cikin kabari. Yawa, to a nan lokacin manzo Allah za ka fara gani. Haka ya tabbata cikin hadisi, za a tambaye ka mata quli fi hadha rajul, akan manzon Allah za a tambaye ka. Kuma mun karanta hadisi a cikin Sahihul Bukhari, yana nan cikin Kitabul Janaza. Kaga ya kawo idan an binne mutum a cikin kabarinsa, wato bayan sun an tafi, to nan ma kaga za a tambaye mutum akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. A cikin Kitabul Janaza ya kawo cewa a wannan a filin mahashar ya ce za su dinga neman alfarma da annabi. Yawwa, abin da za su dinga istagasu, za su nemi taimako, za istagasu bi Adama, za su nemi taimako da annaba Adamu, sannan da Nuhu, amma kaga ba su samu alfarma ba. Ƙarshe istagasu bi nabiyillahi, sai su nemi taimako da annabi. To a lahira ma ka nemi taimako da annabi ya taimaka ma, ya kuma a nan duniya, wanda lahira nan ne limanul mulkul yau, ranar da babu wani mai mulki a wannan ranar sai Allah. Amma a ranar manzo Allah yana yin taimako. Haka muna neman alfarma da taimakon annabi duniya da lahira. Na'am. Muje.
يقربني حقا لديه.
Ya ce yuqarribuni, yana kusanta ni zuwa gare shi haƙƙan da gaske.
فأنسني بنور.
Ya ce don haka sai in juyo bi nurin, da wani haske.
يجي للقلب كل الرقائق.
Wanda yake haskaka wa zuciya dukkanin wani abu, wani raƙiƙa, wani siririn abu. Mai yadda aka sani, wani mataki ne na laɗa'ifu. Akwai abin da ake cewa daƙiƙa da laɗa'if na buɗuni, abin da ya ɓuya ya ɓuya ya ɓuya ba a fahimce shi ba. To sai in jiyo an haskaka wa zuciya sanin dukkanin wasu raƙa'iku, abubuwan da suka zurfafa suka zurfafa na fuhumu wal ma'ani, to kuma sai mutum sai ya fahimce su.
فصرت به أدوي المقام.
Ya ce da albarkacin manzan Allah sai na tafi a ɗawul makamati, ina naɗe mukamai, rahilan, ina mide mai tafiya, ilallahi, zuwa ga Ubangiji, rabbin nasu, ubangijin mutane.
مؤدي.
Wanda shine mai ba da dukkanin wasu alhawariku,
وإن
kamar mu'jizozi. Wa inda yishal aqdabu yawman bi mashadin, idan kwadabai suka gigita wata rana ya zama sun samu dahashi sun gigita bi mashahadin da wani mashahadi, Allah ya yi wani tajalli da wani lamarinsa ya zama sun gigita.
فللوصل والتمكين.
Ya ce to ni saduwa ta tabbata gare ni da kuma tabbatuwa shine at-tamkinu min amma na fadalar Ubangiji na ne. Ka san lamarin Allah. Yawa yanzu na Allah Ubangiji yanzu ya sauko da wani lamarinsa sai ga yanzu nan manya-manyan giggagin a kaɗabu ma shi kenan sai ga an gigita. Ita to ni da saboda fadalar Ubangiji Allah ba ni wasulu da tamkinu. Yawwa.
في سري فكل سره.
Shi yasa ya ce to kamar wannan yana ta'alliki da baitin da ya wuce, ya ce kamar me yasa na samu wannan tamkini da Allah ya bani shine sarar sirru, saboda shi sirrin shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi sarayani fi sirri a cikin sirrina.
فكل سره.
Ya ce sai na zama gabaki ɗaya na sirrin annabi ne.
بيمن رسول
Ya ce da alfarmar annabi ƙaɗiyin wanda yake yanke dukkanin wasu ala'iku, wasu rataye-rataye da su raba mutum da Allah, duk mai yanke su ne. Yawa nan wajen wato sirrin manzo Allah ya sarayani cikin mutum, ba wai yana nufin a ce mutum ya zama shi ba ne, a'a, wanda bai san soyayya ba, in ka fahimci me soyayya za ka fahimci haka. Yawa kana yin soyayyar da za ka manta kanka sai mahabubinka gabaki ɗin sirrinsa gabaki ɗaya yana sai a ganka ma an ganka sai a dinga tuna abin da kake so. To iya abin da za mu iya faɗa kenan. Yawa shi yasa shi to shi yasa za ga ko kuma ka shi tamkin ɗin nan kamar kamala kenan. Yanzu wani sai ga yanzu nan wani ɗan haske yana saukan masa ko wani lamarin Ubangiji, yanzu nan sai ga ya gigice ya ɗimauce. Yawa shine kaga sun da muka yi karatun nan wajen yanzu ma ya faɗo min a makaranta, kaga mala yake ba mu labari yake cewa sanda Showman Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya koma zuwa ga Allah, wanda a sanda ya rasu bai kai shekara 60 ba, yana kan lamarinsa. Su ne rijal faidati, su ne malamai a wani lokacin na wannan ƙasar. Duk mata kusan matattaran ilimi a lokacin su ne, kuma gashi yana kan ƙarfinsa, amma lokaci ɗaya sai Allah ya ɗauke shi. An ce aka gigita, aka gigita, aka gigita, mutane suka gigita saboda ba a taɓa kawo wannan a haɗari ba. Shi ne yake ce mana an ce sai dai Ali Sisa, an ce sai dai wajen kwana da kwanaki kawai in ya tsaya yana shuru yana wannan wani irin lamari ne kuma abin ya taɓa shi. An ce sai Shehu, to Shehu ya san halin da yake ciki, an ce sai Shehu ya rubuta masa takarda ya aika masa, sai ya ce ka manta lokacin da shekara 8 da hijira shugaba sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Mu'tata ya tura zababbun sahabbansa Abdullahi bin Rawaha da Zaidu dan Harisa da Ja'faru, ya ce duk lokaci ɗaya aka karkashe su. Ka manta abi irin ma'una, zababbun sahabban manzan Allah mutum 70 ana ce musu ƙurra'u, shugaba ya tura su lokaci ɗaya kuma da aka kashe su, ya kuma tura mutum 10 a wannan dai watan na safar na shekara da jira da aka kashe su. Ita to kuma menene don wannan ya faru? Kaga tamkini kenan. Yawwa, tamkini kenan. Yawwa, kamar yadda wani ɗan uwa nan ji yake gaya mu, ya zo ya ce ya haƙurinmu na ɗan uwa na Sharu Ibrahim. Sai na ce ito abin da za a yi ne akai. Na ce haka shi yake faɗa, kowaye ya mutu duk yadda yake a gurinsa, wani ya rasu to abin da za a yi ne akai. Kuma in ka zo kai mai gaskiya ya haƙuri, Allah ya gabta gobe ka kai masa, an gama an wuce an ci gaba. Kawai saboda tsabagen kama kuma kowaye ya rasu kawai ya ce wani ya rasu abin da za a yi ne akai.
Ba wani abu da zo ya ɗima wuta ya gigi har a fita daga cikin haddin ko mutum hisinsa saboda tamkini. Wani sai kaga daɗi ne yake sa shi haka. Wani yanzu in daɗi ya zo masa ko ya samu kuɗi sai ga yana surutai, yana maganganu, ya shiga wani irin yanayi. Wani kuma in rashin jin daɗi ne, wahala ta zo masa, yanzu nan sai ka ji ya gigita. Amma wani ko saboda tamkininsa, saboda kamalarsa, inda za ka zo ka ajiye masa biliyan 100 a gabansa ba za ka canji a tare da shi ba saboda tamkini ne. Wani lokaci Aminu Gali yayanmu da ya rasu, wa ina so in dan ba misalan tamkini. Da ya rasu sai Buwa, ai an san Buwa, Alhaji Abdulsamad. Wane ne Buwa zai zo gabansa ya zauna bai dan canja ba? A dole za a dan canja ko? Sai aka yi mun aka ce gashi nan zai zo zai wa shehi gaisuwa. Na ce to Allah kawo shi lafiya. Ya zo bakin titi aka yi mun waya gashi nan ya zo. Na tare shi ya ce kai ne aka wani? Na ce ini ne. Ya ce to mu je karka ni gurin shehi. Da muka shiga gurin shehi, shehi irin kwanciyar nan da yake rigingine, ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, kansa kuma yana kallon sama. Tun da ya shigo ya zauna, kaga wani zubin ko muridai in sun shigo ziyara yana haka ɗin nan baya tashi, haka zai mika masa hannu su gaisa su fita. To shi ma da ya fito har ya gama ya fita bai canza zamansa ba. Ya zo ya gaishe shi, aka ce wani ne? Ya ce o san da zuwa, an zo lafiya, ya baban naka yana nan kalau? To shi kenan, halifa yana nan lafiya? To ka ce ina gaishe shi, ka ce ina gaishe shi. Ya haƙuri, ya ce Allah ya gafarta masa. Abu zance ɗaya na gaishe ya masa, sai ya ce kaga wancan alƙur'anin rubutun kakanku ne, kakanku ba shi da komai sai alƙur'ani, kuma kuna so lamarin ku ya daɗa miƙuwa ga alƙur'ani na. Ya ga min ya ce ya yi wa zuriyarsa wasici da su riƙe alƙur'ani. Har ya fita shi haka suka gaisa, shi ya karɓe shi kuma amma bai canza zama ba. Ya ce to salamu alaikum, shi kenan, sai an jama'a aka yi addu'a ya fice. Kaga tamkini kenan. Amma da ya fito lokacin mun yi bako wani bawan Allah, babban bawan Allah, yana ya shiga ma cikin ban ɗaki, da ya ji labari an ce shi ne wani bawan Allah, sai ya fito ma bai karasa ɗaure wandan ba, a gigice yana kai wane ne? To kaga wannan shi nan shi mukamin an samu mukamin tamkini da kamala, wani abu zai zo ya girgida shi ba. To shi sa mun ji ana zancen manya, kai sai ka ɗauki ka daina kai, mu daina kai kanmu dan Allah mukamin manya. Na tuba yanzu ko 500,000 ka bani, ai zan gyara zama in ma godiya. A ai maganar gaskiya ko kai mukamin su, a wallahi zan yi godiya a ranar kuma zan kwanan farin ciki. In kuma na rasa za ka gani dam. A to ai maganar gaskiya mu dana cewa mun kai mukamin su. Yawwa mu je.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lillahi summa salamu, salatin biya asmu, salati ne da albarkacin ta asmu nake ɗaukaka ala kulli fa'iqi a saman dukkanin wani mafifici saboda albarkacin salati ga annabi. Wai ka duba ya ka gani. Alayhi salatu lillahi summa salamu, salatan salati ce wadda za ta tsare ni sharri min kulli ɗariki daga dukkanin abin da yake faɗuwa da daddare.
صلاة تكين شر من كل دار. آمين.
Shi wannan zamani wato da masifu suka yawa, wallahi babu mafaka irin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda me? Sai yawan istighfari da salati da la ilaha illallah. Wani abin a cuɗanye ake da shi na abubuwa kwama calaba. Wata muna zancen riba da wani jiya muka ce riban nan gabaki ɗaya kowa a cikinta yake da sauran abubuwa. Yan ɗazumi zancen mulki kusan kowa a yamutse yake cikin abin, duk a yamutse muke cikin sha'anin siyasa, ko baka siyasa an jefa ka ciki, ya za ka yi? To sai kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai ta la ilaha illallah, kawai kai ta istighfari, shine abin da zai tsamo kowa. Ko ba ka soyo an jefa ka ciki, inda za ka ji ka karkata gun wannan, ka ji kana son wannan, ka ji ba ka son wannan, ka ji kai da kanka an jefa ma wannan, ɗan uwanka kuma duk musulmi, ko ba ka yi raba kanka da wannan ba, kowa ba duk ba haka ba ne? Yau an watsa kowa cikin sha'anin mulki. To shi dai mu ta istighfari, fake ga manzon Allah, fake ga annabi alayhi salatu lillahi summa salamuhu.
بها الدهر سبكي.
للأولى كل سابق.
Biha da albarkacin wannan salati a dahara matuƙar zamani sabiki tsere na lul'ula zuwa ga ɗaukaka zai zamo na tsere dukkanin wani mai tsere lul'ula zuwa ga ɗaukaka.
عليه صلاة الله.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu.
محب.
Na'am.
شقه الأب وعاشق.
Shaffahul ne?
نعم.
Yau nan kuma shaffahu. Wasu wani ce musu shaffahul. To amma sai zamo salamu muhibbin, gaisuwa ta masoyi,
نعم.
shaffahul hubba ashiki, wanda soyayya ta mai bege ta tsotse shi.
نعم.
Idan kuma ya zamo ba mu ɗauki alif da lamin wanda a nawa haka ne, sai ya zama salamu muhibbin, gaisuwa ta masoyi, muhibbin kuma ashikin, shaffahu hubbu, wanda so ya tsotse shi. Ina ganin ai haka ne ko malaman Arabiya haka ne, in dai na abu a wannan dina. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu. Salamu hadimin, gaisuwa ta bara hadimi.
دره وجه وامك.
Shi ma nan wadda hadimin wamiƙin, hadimi wanda yake mai kwaɗayi, barrahul wajadu, wanda soyayya ko soyayya wato ta cutar da shi,
عليه
ma'ana soyayya ta yi raga-raga da shi. Alai shi ma da irin wancan, alai ma al'ali kirami wa sabihi salati salati na gare shi addahara mafiƙar zamani shine mafi ƙarfin alƙawari na. Alhamdulillah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, ƙara annabi shi mana addu'a.